Da zarar iyaye sun yi wasarere da wayarsu ta hannu, sai 'ya'yansu su ɗauka, su hau ɗaukan hoto, tare da tutturawa group-group ɗin da suke ciki, wani lokacin ma a gani a ji kunya.
Har ma ya tura da saƙo wanda ban sani ba, ko ma ya yi video call ko voice call haka.
Wai, to sai dai fa masana akan fasaha sadarwa sun ce batun ɗaukar wayar da yara ke yi gini ake bari tun ran zane.
Ana samun kurakurai ko kuma in ce ganganci na barwa yara sakaka.
Bayan bani admission a wata kwaleji a nan Kano, kwatsam sai aka cire ni daga tsarin karatun, don haka na garzaya kotu.
Suka ma hana shi shiga lectures ko aji ko yin wani abu na makaranta ba tare da dalili ba.
Turƙash, to kowace kwaleji aka zara zuwa kotun? Idan an biyo mu cikin shirin za a ji. Ku dai kawai ku biyo mu don jin yadda za ta wakana, amma idan muka shiga cikin shirin. Mai sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da haka, sannan mu da sake kasancewa ta cikin wani sabon shirin na Baba Suda.
Sarkin labari.
Wanda ke ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa, har ma da zurfafa bincike kan batutuwan da suka shafi al'umma. Ni dai sunana Abubakar Sabo, kuma da yardar Allah ni zan jagoranci gabatar da shirin na wannan lokaci. Kafin kuwa mu shiga cikinsa, za mu fara da labarai a taƙaice.
Gwamnatin jihar Kano ta samar da wasu babura masu zubar da ruwa don yin ban ruwa ga bishiyoyi da aka shuka don ƙawata titunan birnin jihar da kuma samar da yanayi da iska lafiyayya a jihar. Kwamishinan Muhalli da Sauyin Yanayi Dr. Dayir Muhammad Hashim ne ya bayyana hakan a wata sanarwa, inda ya ce baburan na zamani ne da aka samar da su don kare shukokin daga lalacewa. A nan kuma Majalisar Dokokin Kano ta yi kira ga gwamnatin jihar da ta gyara hanyar garin Doka zuwa Riruwai, la'akari da mahimmancin da hanyar take da ita ba ga iya al'ummar Doguwa ba har ma da jama'ar Kano baki ɗaya. Kazalika majalisar ta nemi gwamnatin da ta samar da hanya da ta tashi daga Kumurya zuwa garin Wudil don bunƙasa harkokin noma a yankin. Gidauniyar tallafawa marayu ta D Musa Foundation ta tallafawa ɗalibai marayu da littattafan karatu guda 5,000 tare da ɗaukar nauyin karatun marayu 100 a makarantun firamare da na sakandare biyar da ke ƙaramar hukumar Kumbotso domin taimakawa rayuwarsu. Zainab Abdulkadir Shu'aibu daga sashin labarai.
Sannu da ƙoƙari mai karatun labarai, daga karatun labaran ne kuma za mu je ga ra'ayoyinku da kuka turo mana kan jigon shirinmu da ya gabata, wanda ya duba kan yadda ake ganin maza masu mata daidai suna matsayin ababen tausayi akan masu mata sama da ɗaya, domin ba sa samun abin da ya kamata a ce ma'aurata sun samu na jin daɗi, tare da jakadiya Khadija Rabi Indabawa.
Za mu fara ne da saƙon Inusa Sale Gamadan. Baba Suda, wannan fa ga masu aure ma fa kenan. Mu kuma da bamu da aure fa a wani hali muke kenan? Shu'aibu Ali Shu'aibu Kura. Saƙonsa ya ce, Baba Suda, idan mutum yana da mata sama da guda ɗaya, ya zamana a ce akwai fahimta a tsakani, babu wani kunji kunji. To sai dai a ce alhamdulillah. Sabitu Lawan Ɗangoro. Gaskiya Suda, mu dai ta ɓangaren mu, tamu matar sai dai mu ƙara yi wa Allah godiya. Muna zaman mu lafiya da kwanciyar hankali. Za mu karkare da saƙon Inyas mai gida gyaran ya da yake cewa, to Suda, yau dai an bankaɗo babban lamari. A ta nan ɓangaren babu abin faɗi, don haka za mu ja baki mu yi gum.
An gai da DJ. Jigon rahotannin shirin namu na wannan rana zai duba ne kan yadda 'ya'yanmu 'yan albarka ke yin aikin su na yarinta, amma fa da taimakon sakaci ko rashin kulawar iyaye, musamman ma mata. Mai sauro, na tabbata za ka yadda da batun da Suda ya zo da shi a wannan lokaci. Batu ne dai na yadda yara ƙanana 'yan shekara 3 zuwa sama kan ɗauki wayar mahaifansu tare da yin tasarrafi da ita ta hanyar ɗaukan hoto ƙyas mai motsi ko mara motsi, ko kuma na sautin murya su kuma tura inda ba a zata ba, ko kuma inda za a ji kunya idan an gani ko kuma idan aka ci. Kamar wani ɗan uwa ko ‘yar uwa ko kuma wani group na wajen aiki ko na kasuwa ko na makaranta da iyayen ke ciki. Domin sautari ‘ya'yan kan yi sha'aninsu ne ba tare da iyayen sun ankara ba, kuma babu ruwansu da cewa iyayen nasu na sanye da sutura irin wacce ake sawa a iya cikin gida ne. Wato dai ba fita unguwa za a yi ba inda ake cin ado a cancare. Sukan yi aikin nasu ne wani lokacin ma ana cikin kayan bacci ko kuma ana tsaka da yin girki ko wanki, wani lokacin ma bayan an fito daga wanka. Sai kawai yaran su ɗauki hoto abinsu su kuma tura shi ya tafi duniya kowa ya gani.
Sai bayan kuma an ga ganin ne da dama, sai ka ji waya na ƙara ƙirrrr, ana so an karar da iyayen cewar ga fa wani abu da aka gani a cikin group an tura. Nan kuwa mahaifan ba su ba ne, yara ne kawai ɗan albarka suka yi aikin da bai kamata ba. Duk da dai kamar yadda na faɗa, akwai fasakaci ko rashin kulawa tun a farko. Wasu lokutan kuma hoton kansu da kansu suke ɗauka ko kuma su dinga yin gwalangwalantu. Wani lokacin kuma masu ɗan wayo ne, wato dai waɗanda suka data, za su sa kiɗa, wasu daga cikinsu su dinga yi musu bidiyo suna ta tiƙar rawa. Daga nan kuma sai a tura shi zuwa inda hannunsu ya kai. Kayya duk fa ba tare da sanin mahaifan ba. Ga dai wasu daga cikin mahaifan da yayansu suka taɓa yin hakan.
Ina da yaro bai fi shekara 2 haka ba zuwa 3 har ma ya tura da saƙo wanda ban sani ba ko ma ya yi video call ko voice call, haka yana faruwa. Kamar wani links da aka taɓa turo min, sai ya tura wa family group ɗinmu, sai suka dinga tambaya wai harkar siyasa nake, na ce a'a. Gaskiyar magana na ji babu daɗi sabida kasancewar ni ba harkar siyasa nake yi ba. Kaga mutanen ma da suka tambaye ni, wanda da ba a tambaye ni ba a cikin group na yi magana, wani zai dinga ɗauka ta a matsayina ta mata aure ina harkar siyasa.
Ai wallahi Allah aikin yara ne, raye-raye ko maganganu ko a yi ma bidiyo ko a yi waye, aikin su kenan. Sai kana yi kana ƙwace wai. Wallahi suna yi sosai sosai sosai, kuma ba wai yara in mutsi mutsi ba. Na sha a ringa kira na a ringa wai kin ji ko abin da wane ya turo, ki duba status ɗin ki ga abin da wane ya tura.
To bai sauro ba fa na ja ka da nisa ba, bar ka ji wani gwalangwalanto da wani yaro wanda bai fi shekaru 2 zuwa 3 ba ya ɗauki wayar mahaifiyarsa yana yi, haɗi da wani sauti da kunnuwanka za su ji. Shi kuma wani yaro ne ɗan kimanin shekara 8 zuwa 10 yasa aka saka masa kiɗa, aka kuma dinga ɗaukansa yana tiƙar rawa, ya kuma tura gurup gurup ɗin da mahaifiyarsa take ciki ba tare ta sani ba.
Launi lafiya ya mutane gida.
Da yake abu ne da ake tura duniya kowa ya gani, tunda dai abu ne na yara kuma ba tare da sanin iyayen nasu ba, hakan yasa jakadanmu Tasiu Idris Idris ya jiyo mana ta bakin wasu daga cikin mutanen da suka taɓa ganin irin wannan postin ɗin da yaran ke yi a shafukan sada zumunta daban-daban, inda suka ce su kansu sun ji kunya lokacin da suka kwalli da irin waɗannan hotuna da aka tuttura.
Na taɓa tsintar kaina a wani group haka na tsofaffin ɗalibai da malamai ma gaba ɗaya a cikin group ɗin. A samu wani yaro ko yarinya ce ta turo irin sticker ake cewa, lokaci guda wanda suke cikin memba na group ɗin suka gani, aka yi magana, daga baya dai sai aka cire.
Irin wannan matsalar ƙalubale ne ba ƙarami ba ma kuwa ga mu iyaye da ɓangaren iyaye mata. Akwai ƙalubale don mun samu wannan matsalolin a cikin group ɗinmu na WhatsApp ma na family. Ni a ƙashin kaina akwai wani bawan Allah haka a cikin family haka yake, wallahi mutum ne na gari ingantacce. Danne dannen yara suka je suka danno masa irin sticker nan da ake ta waya, wallahi suka danno sticker nan ta faɗo. Baka ji inda aka dinga ƙalubalanta ba, sai yake gaya min wallahi ba shi ba ne kaza kaza kaza. Amma fa a nan ni kaina sai da na zazzage shi saboda kuskure ne mu iyaye mu ringa barin hotunan akan wayoyinmu.
To sai dai fa a hannu guda wasu iyayen kan yi kaffa kaffa wajen ganin yayan nasu ba su yi amfani da wayar tasu ba ta hanyar da bata dace ba, domin duk inda suke suna ankare don gudun kada su ci kunyar. Jakada Hassan Mamuda Ya'u shine wanda ya jiyo mana ta ɓangaren su.
Wannan kafa kafa da ake yi saboda sai ka ɗauki waya ka sa security a ciki, amma kaka bari yaron ya ga wannan security ɗin, dan in ya ga wannan security ɗin zai iya ɗauka ya buɗe ya shiga inda ba a so ya shiga, ko kuma ka ringa kafa kafa da ita, ka ringa tafiya inda za ka tafi da ita, ka tafi da ita. Saboda haka ta nan ne za mu samu yanda za mu ringa sa wannan security ɗin dai shine dai wanda za mu samu mu sa wanda yara ba za su ringa ɗaukan wannan wayar suna yi mana amfani da ita ba.
Ina kare wayata ta wajen in sa ta a security key ɗin da ba su sani ba, kuma idan zan buɗe bana bari idon su ya gani, saboda yaran yanzu kamar ma sun fi mu wayo. Saboda na taɓa yin waya mai tamfurich, su ne mun wayo, ina kwance ɗaya zai rinƙa min fifita irin da rana ɗin nan, ɗaya kuma sai ya ɗauko hannuna ya tsokana sai ta buɗe. Da na fahimci haka suke, sai na saka key ɗin da ba su zata ba, kamar abin amfanin gida ko abin da za a ci a gida, tunda suna iya ganowa su ce ko za ka saka lambobin ka na ƙarshe ko kuma a'a za ka saka suna, to duk sai na daina wannan.
Injiniya Mustapha Habu Ringim ɗaya ne daga cikin ƙwararrun masana akan abin da ya shafi fasahar sadarwa, ya ce ai gini ake bari tirran zani, domin wayar salular na da hanyoyi da dama da mutum zai iya bi ya killace ta ba tare da wani ya yi amfani da ita ba, ko da babba ne, bare ma ƙaramin yaro, wanda a karin harshen rukunin wasu mutanen ake cewa ƙaramin yanyan.
Ana amfani da wayoyin hannu don sa'in ma har da kwamfutoci, kuma ana samun kurakurai ko kuma in ce ganganci na barwa yara sakaka. Ya zamanto suna amfani da wayar hannu, musamman iyaye mata suna iya barwa 'ya'yansu wayar hannunsu duk tsadarta, kuma akwai intanet a ciki, an yi subscription, akwai data, za su iya shiga su yi recording duk abin da suka dama. Wani sa'in sai su ɗauki hoto ko bidiyo na abin da bai dace ba, ko na jikinsu ko na jikin iyayensu. Tun suna yin kuskure har su girma ma su dinga ganin wannan abin ba komai ba ne, har kuma ma su zo su dinga yin baɗala a kan intanet ko kuma a cikin kafafen sada zumunta. Ɗaya daga cikin hanyoyin da ake bi, akwai parental control wanda yake cikin koda TV ɗinmu ne na zamani, smart TVs da kuma ma smartphones, wayoyin hannunmu. Wanda bai sani ba ya je a sanar da shi. A cikin wayarka akwai guest mode ko parental care mode ko wani abu makamancin haka. A cikin Android akwai, a cikin iPhone su ma Mac OS akwai wasu abubuwa wanda ake amfani da su wanda za ka iya controlling. Har a cikin Microsoft Windows, duk gadgets ɗin nan da muke amfani da su, akwai hanyar da za ka shiga kai controlling, kar ka bar ɗanka sakaka ya zamanto duk abin da ya ga dama zai iya yi.
Lallai fa masu abu da abunsu, kura da kallabin kitsi. To wannan dai shine jigon rahotannin shirin na wannan lokaci, wanda muka ɗora shi a shafinmu na Facebook da FM Kano, har ma kuma jakada Abdulkadir Muhammad Tukuntawa ya leƙa shafin, ga ma kaɗan daga cikin ra'ayoyinku da ya tsakuro.
To saƙonmu na farko zai fara ne da saƙon Walida Kabir wata ce, Baba Suda, fatanmu dai Allah ya shirya mana yaranmu. Abba Origin Boy ya ce, Baba Suda, hakan na faruwa kuma laifin iyaye ne da ke ajiye wayoyinsu a kusa. Wani lokacin ma sai ka ga iyaye sun ba wa yaran waya su yi kallo, daga bisani kuma su daina kallon, su je wajen da ba a aike su ba, har ma su tura saƙon jin kunyar. Ya kuma kamata iyaye, musamman ma mata, a gyara. To Khalifa Yalo na garin Kura ya ce, Suda, wasu yaran suna ɗaukar wayoyin iyayen nasu ne ba tare da iyayen nasu sun sani ba. Su ta ɗaukar hotuna ko bidiyoyi. Ni kam na fi ganin laifin iyayen, domin su ne suke saka security akan screen ɗin wayar. Yaro ko ya ɗauka babu damar shiga cikin ta yayi abin da ba daidai ba. Ɗahiru ta Burkum ya ce, Suda, tabbas hakan yana faruwa sosai wallahi. Mutaka MTK Shuwawa ta ya ce, Baba Suda, tabbas hakan na faruwa, amma da yawa akan samu sakacin iyaye ne. A shawarce iyaye su nesanta wayar su daga hannun yara. Abba Jesse na garin Inda ya ce, tabbas wannan matsala tana faruwa wallahi. Kuma Baba Suda, hakan akwai rashin nuna wa yara tarbiyya ne ba soyayya ba. Hakan kuskure ne babba fa. Kamisu Bala Tsama bi Kamis ya ce, idan iyaye sun ba wa yaran nasu wayoyinsu ba laifi ba ne, amma shawara iyaye su yi ƙoƙarin sa wayoyinsu tsaro, musamman ma a gurare masu muhimmanci. Alkasim Isa Sajirano ya ce, turƙa shi, to Allah da ya kyauta, amma wannan ai sakaci ne na iyaye da kuma laifinsu. Hamisu Bala Hamisu Garko ya ce, mai girma Suda, laifin iyaye ne, domin masu salon magana sukan ce kula da kaya ya fi bincikiya. Ma'azam mai caji na garin Rano ya ce, ai Baba Suda, ba komai ke janyo hakan ba sai sakaci irin na iyaye wasu daga cikinsu. Wallahi ko ina suka ajiye wayar yaransu ko suna gani ba za su ɗauka ba saboda tarbiyyar da aka ba su. Allah dai ya raba mu da jin kunya a gun da muke da kima, amin. Sannan ya ranka ya a guje ya ce, na koma Rano. Maryam Ya'u Kadawa ta ce, eh, gaskiya hakan na faruwa, kuma wasu lokutan laifin iyayen ne, domin idan yaro yana kuka sai a bashi waya domin ya shiru. To yaro ya riga tun yana jariri ana bashi waya, to fa duk lokacin da ya ɗauki wayar ko ina ma zai iya shiga. Don haka iyaye mu kula da ba wa yaranmu wayoyinmu domin tsare mutuncinmu da na yaranmu baki ɗaya. Allah ta'ala ya samu dace.
An gai da ɗan mutan Tukuntawa. Bari mu lallaba mu tafi zuwa babbar kotun tarayya mai lamba 2 da ke zamanta anguwar Girgida a nan Kano, inda wani mutum mai suna Ali Muhammad Ali ya garzaya kotun ta hannun lauyansa Ibrahim Baba Salu yake ƙarar shugaban kwalejin koyar da aikin jinya da kuma ita kanta makarantar, wato College of Nursing and Science da ke nan Kano. Bisa cewar an fitar da shi daga tsarin makarantar da kuma karatun, duk da cewar ya biya dukkanin kuɗin makaranta da duk wani abu da ya kamata. Ga dai lauyansa Ibrahim Baba da ƙarin bayani jim kaɗan bayan fitowa daga kotu.
Ya ci exam ɗinsa, ya an posting ɗinsa clinical abubuwa, ya je to dawowarsa kuma da zai ƙara registration shine gaba ɗaya portal ɗin suka fitar da shi daga al'amuran makarantar, suka ma hana shi shiga lectures ko aji ko yin wani abu na makarantar ba tare da dalili ba. Lauyoyinsa muka rubuta musu wasiƙa muna neman ba'asin dan me ɗalibi ba a kore shi ba, babu takarda, babu wani laifi, ba a tuhumarsa da kamai, lafiya lau ya ci jarabawa, ya je clinic, su suka yi posting ɗinsa ya dawo, sannan kuma sai a fitar da shi daga tsarin makaranta da karatun. To suka ƙi ba da martani, shine muka garzayo ga kotun.
Sai dai waɗanda aka yi ƙarar Dukkansu ba su halarci zaman kotun ba, duk da kuma an sanar da su da takaddun ƙarar da ake a kansu.
An sadar da su takaddunmu, amma abin da zai baka mamaki ba su ba wakilci ba kawa.
An dai sanya ranar 17 ga watan Nuwamba nan da za mu shiga na shekarar 2025 don ci gaba da zaman tare da ba da umarnin sake sadar da su da takardun ƙarar. Yayin da aka yi ƙarar kwalejin koyar da aikin jinya a nan Kano, su kuwa jami'an 'yan sandan Kano horo suka samu kan yadda idan ibtila'in gobara ya zo za su ba da gudunmawa ɗori akan wacce suke bayarwa ga al'umma. Hakan dai na zuwa ne yayin wani taron wayar da kai da hukumar kashe gobara ta ƙasa ta shirya a ci gaba da bikin satin wayar da kai da hukumar ke yi, wanda ya gudana a shalkwatar na 'yan sandan Kanan da ke unguwar Bompai. Har ma kuma kwamishinan 'yan sandan na Kano, Dr. Ibrahim Adam Bakori, ya ce yin hakan ai zani ce ta tarar da mujemu kasancewar hukumarsu kan ba da gudunmawa in an sami ibtila'in gobarar.
Muna da haɗin kai tsakaninmu da su jami'an kashe gobara, kuma da mu da jami'an mu samu horo na taya za a kare afkuwar gobara. To kuma kullum abin da muke shine ba mu son abu ya faru, mu so a magani kafin ya faru, ba sai ya faru ba.
Ya kuma ƙara da cewa bayan jami'an nasu kusan su 100 za su samu horon, har ma matansu ba za a bar su a baya ba wajen gwangwaje su da horon.
Su aka ba su horon kuma za su ci gaba da ba sauran da ba zo nan horo ba. Sannan kuma ranar Alhamis za a ba matanmu na ƙungiyar matan 'yan sanda horo, su ma za su samu horon, suka samu horo kuma za su koma gida su ba duka iyalanmu horo. To kaga yau aka ce yawanci gobara ta fi tashi a gida saboda girki da kuma abubuwa na kayan lantarki da ke gida.
To Allah ya kare ya kuma sa a samu horo mai kyau. Wannan kuma sai ya sa Suda ya tuna da batun da wani tsohon gwamna a nan Kano ya taɓa yi lokacin da yana gwamna, ya samarwa da hukumar kashe gobara ta jihar Kano tarin kayan aiki. Amma yayin jawabinsa sai wata addu'a ya ce ga kayan aiki iya kayan aiki. To amma kada Allah ya kawo muku aikin da za ku yi da kayan. To kuma jami'ai za mu kwatanta muku irin wannan addu'ar duk da cewar an samu horon, to kada Allah ya kawo ranar da za a yi aiki da horon. Yanzu kuma za mu je ga jerin rahotannin jakadunmu na Suda a ɓangaren Zazu, wanda a wannan rana jakada Ibrahim Abdullahi Soron Ɗinki shine zai kawo mana.
Tafiyar abin hawan 'yan zazun a yau zai fara tsayawa ne a wajen ɗan zazu Hassan Mamuda Ya'u, inda ya kawo mana yadda gidauniyar Dr. Musa Foundation ta ba da gudunmawar karatu ga marayu, kamar yadda shugabanta Dr. Sadiq D. Musa ya ce, tallafin ya ƙunshi kayan koyo da koyarwa da kuma biyan kuɗin makaranta ga marayu 100.
In ka taimaka wa maraya kamar ka yi wa al'umma dubu ne, saboda maraya yana cikin buƙata. Duk wanda iyayensa suka faɗi suka mutu, to babban abin da ya kamata kai mai, ka taimaka mai ɓangaren ilimi, ya samu ilimi, zai tsaya da kansa, zai riƙe wasu.
To shi kuwa ɗan zazu Yusuf na Daba Ismail ya kawo mana yadda kayan noma irin su taki da dangoginsa suke yin tsada, su kuma kayan amfanin gonar idan an noma suke yin arha, manoma suke cikin wani hali. Har ma wani mai siyar da kayan noman ya ce, siyo kayan noman da ake yi da dala mai daraja, ita kuma naira da ake siyarwa da ita ba ta daraja, yana ɗaya daga cikin abin da yake kawo hakan.
Manoma suna kuka da wannan abun, su sarrafa da tsada kuma su zo su siyar da araha, kuma idan aka tafi a haka gaskiya akwai matsala.
To a kan batun dai ya kuma zanta da wasu daga cikin manoma.
Wannan gaskiya ne. Muna fatan gwamnati ta sauƙaƙa mana a daidaita abun nan ya zama kai da kai.
To shi kuwa ɗan zazu Adam Abubakar Indallahi nasa jirgin zazin ya sauka ne a ƙaramar hukumar Kiru, inda ƙungiyar Sisadi mai rajin daƙile cututtuka masu yaɗuwa da kuma tallafawa al'umma ƙarƙashin jagorancin Hajiya Zainab Suleiman Ahmad ta kai tallafin abinci mai gina jiki, musamman ma ga iyaye mata masu juna biyu da kuma ƙananan yara a ƙaramar hukumar. Har ma ya jiyo hakimin na Kiru Ibrahim Hamza Bayero yana gabatar da jawabi.
Mun yi matuƙar farin ciki da Allah subhanahu wa ta'ala ya kawo wannan rana wadda Hajiya suka zo tare da ma'aikata domin su duba mata masu ciki da yara waɗanda suka gamu da ciwo na rashin Ƙarfin jiki.
To mun kuma kawo muku yadda al'umma a ƙaramar hukumar Nasarawa suka yi koken tallafinsu ya fito daga gwamnatin tarayya, amma kuma yana shirin makalewa a nan Kano.
An mana screening ɗaya, biyu, uku, duk mun ga sunayen mu sun fito. Yanzu wanda aka zo aka kafe din cewa kuɗi ya fito, kowa a buɗe mai account number da komai. Muna da yawa mu ɗaruruwa, an ce ba sunayen mu.
To akan batun da mun yi taɓin alli da mai unguwar yankin wanda ya shaida cewa ba shi da labarin cire sunan koda mutum ɗaya a wannan yanki na Gama, illa dai ya samu ƙorafin cewa wasu an fitar da kuɗaɗen nasu ko kuma an raba tallafin amma a lokacin ba su zo ba, don haka da suka zo suka yi ƙorafi an ba su bayanin cewa su jira idan aka sake zagayowa ɓangaren yankin na Gama za a waiwaye su domin magance musu wannan matsala tasu. To su ma dai waɗanda ibtila'in gobara ya sama a rukunin masana'antu da ke Dakata duka a ƙaramar hukumar ta Nasarawa sun yi tuni ga gwamnati.
Wanda muka yi asara ba 'yar kaɗan ba, wanda kusan in ce duk abin da muka mallaka a cikin wannan guri ya lalace gaba ɗaya. A karan kaina abin da na yi asara, na yi asarar naira miliyan 144,050. Wannan abu ya faru a ranar 11 ga watan March 2024. Muna fata wannan gwamnati mai adalci da ta duba ta waiwayi wannan al'amari namu, ta tallafa mana akan wannan asara da muka yi.
To fatan dai Allah ya kawo mafita gaba ɗaya, amin. Mun tsaya iya haka. Ibrahim Abdullahi Soron Ɗinki, Baba Suda.
To da haka ne kuma za mu karkare shirin na wannan lokaci a madadin dukkanin abokan aiki da suka tallafa shirin ya zo gare ku, musamman 'yan biyar sarakan Zazu. Abdulkadir Muhammad Tukuntawa shi da ya sarrafa na'ura ya kuma sada da ku. Muzammil Ibrahim ya kasai ke zaman jagora, sai Tijjani Adamu da ya sanya min idanu, ni Abubakar Sabo da na gabatar nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, da fatan za mu ci gaba da kasancewa lafiya.